Ƙofa aljanna guda nawa ce? Guda takwas ce. Ƙofa wuta kuma fa, laha sab'atu ne abwab. Ita wuta guda bakwai ce, laha sab'atu abwab. Amma kuma ita kuma aljanna aka ce samanatu menene abwab go, fiha babun yusamma Rayyan go, la yadkhuluha illa sa'imun, a wani hadisi go. Ita aljanna tana da ƙofofi guda takwas. A cikin ƙofofin akwai wata mai suna Rayyanu, ba mai shiga sai masu azumin nafila. To wannan ƙofofin guda takwas na aljanna, akwai waɗanda Allah zai kira wasu ta kowace ƙofa kuma su shiga. Idan kun koma cikin Ahkamul Jana'iz, akwai sanda annabi yake cewa a yau ɗin nan waye je gaida mara lafiya? Sai suna baka ya ce gani. Kun ji ɗego? Waye bi jana'iza? Yace gani. Wa yake azumin nafila a yau? Yace gani. Wa ya ce da miskini a yau? Yace gani. Abu nawa ya hada? Huɗu. Yace duk wanda ya aikata wannan abun guda huɗu a rana guda, an gane, to zai zama dan aljanna, zai shiga kuma ta kowace ƙofa. Yace saboda haka sai na Abubakar yana ciki. A wata ruwa kuma za a kirawo wasu ta ƙofar sallah za su amsa, wasu ta ƙofar zakka su amsa, wasu ta ƙofar azumi su amsa, wasu ta ƙofar aminci. Haka duk ƙofofin da ake ta kira, wane ya zo, wane ya zo. Sai suna baka ce yanzu ya Rasulullahi, akwai wanda za a kira ta kowace ƙofa? Ai ko in aka samu wanda aka kira ta kowace ƙofa bai da matsala, duniya ta lahira ce. Ai kana cikin su ya Ababakar, za a kira ka ta kowace ƙofa. Wannan ƙofofin guda takwas za ka shiga ta kowace ƙofa, ta ko ina ana kiran sunan. To kaga wannan ba karama bace a gani. Kai yanzu a Abuja ma ba mai kiran ka ko ta ƙofa dai a Abuja. Wallahi wallahi a Abuja dai bai saka, wallahi cikin bilan nan ka za a ta magana ka, wallahi ba saka ba, ta kowace ƙofa ba ka.